A yanzu shine nake gaya wa masu social media, a yanzu ne za ku yi musulunci ribaɗi. In kuka zama hauragiya za ku dinga ku ta sakin abin da kuka ga dama, to kun ci asara. Amma yanzu ne za ku ba musulunci kariya na irin ka hujumin da ake kawo masa ta duniya iri-iri, da sara da suka da jefa masa miyagun kalmomi da canja tunanin musulmi da sauke su daga tafarkin ma'aiki salama, da cusa musu san duniya, da cusa musu rashin tsoron Allah, da cusa musu haɗama akan abin duniya. To da wannan abin za a yi ƙoƙari a ta magani, ana ta gari suna yi ana warwarewa, suna ana warwarewa. Kuma abu yana buƙatar kuɗi, shi ma dole sai an saka, sai an yi. A wayannan guraren ne inda mu musulmi yanzu da ilimi ake tafiya, malamai sun yadda cewa musulunci ya fi mu. To daga cikin nasibi na mu'allafati qulubuhum sai an dinga cira a zakka a dinga sakawa saboda wannan abin, saboda ayi musulunci kariya. Kai hatta kafofin yaɗa labarai masu dogon zango yana da kyau a dinga ɗiban kuɗin zakka ana ba su, saboda yana cikin wani mu'allafati qulubuhum, saboda su ne wa musulunci illa fiye da alkima. In aka yi wannan, duk abin da ake so na sufa annabi alaihi salamu su fitar da shi a duniya za su fitar. Kuma duniya kishirwa take da ishi ta samun mutumin kirki wanda isan abin da yake mai Islama, wanda zai fitar duniya da cikin bala'in da take ciki. To ba wanda zai iya wa duniya wannan sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ba su san shi ba, amma in su a gurin su kana ba su abin duniya za su ci gaba da yaɗa abin ba ruwansu. To musulunci zai ci riba, amma fa sai an yi haƙuri, ko sai ana da manufar musuluncin ake so ya ci gaba, ba wani mutum buƙatarsa ta kansa yake so ta cimma ba. To wannan da shi ake magana shine rabi'u. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, fi jami'i ahwalikum bil muhafazati alaiha, a cikin dukkan halayenku. Yana kallon zukatanku, yana kallon nuyoyinku, yana kallon ƙoƙarinku, yana kallon tasarrufinku, yana kallon infaqinku, duk yawan nan. La'allakum tuflihuna,